Kotun da ta ɗaukaka ƙarar da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta ayyana soke nasarar gwamnan jihar ta Filato na yanzu Caleb Mutfwang. A jiya Asabar ne dai alƙalin da ke jagorantar zaman kotun, mai shari'a Justice Alfred Williams Daudu, shine dai ya ayyana hakan, har ma dai umarnin cewa da hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC da ta miƙa shahadar cin zaɓe ga mutumin da ya takarar gwamnan a jam'iyyar APC a jihar Nentawe Goshwe. Mai shari'a Justice William Dauda ya yi watsi da hukuncin kotun tribunal a jihar ta yi, inda ya ayyana cewa Mutfwang dai ba shine ya lashe zaɓen ba. Alƙalin kotun ya kuma ci gaba da cewa waccan kotu ta tribunal dai hukuncin da ta yi katsahu ne da ya saba wa sashi na 177 na kundin tsarin mulkin tarayyar ƙasar nan na shekarar 1999, wanda aka yi wa gyara sashi na 134 ca cikin baka. To sai dai zuwa yanzu gwamnan jihar ta Filato na yanzu Mutfwang ya ayyana cewa shi da lauyoyinsa za su garzaya kotun ƙarshe, wato dai Supreme Court, domin dai ƙalubalantar wannan hukunci. To sai dai a wani lamari mai kama da wannan, idan muka dawo nan Kano, a Juma'ar da ta gabata ne dai har wa yau kotun ta ɗaukaka ƙara ta ayyana mutumin da ya takarar gwamna a jam'iyyar APC a nan Kano, Nasiru Yusuf Gawuna, da cewa shi ne ya lashe zaɓen gwamnan Kano. Wannan dai na zuwa ne bayan gwamnan Kano na yanzu Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka ƙara zuwa waccan kotu, a inda yake ƙalubalantar hukuncin da kotun tribunal a nan Kano ta yanke akan nasarar da ta kai shi ga nasarar hayewa kujerar ta gwamnan Kano. Abba Kabir Yusuf dai ya kalubalanci wancan hukunci da kotun ta tribunal a nan Kano ta zabge ƙuri'u sama da 160,000 da 'yan kai daga cikin ƙuri'u miliyan 1 da ya samu, wanda a hakan ne ma daga bisani alƙalan kotun guda uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Oluyomi Osadibi ke ayyana cewa gwamna Abba Kabir Yusuf shine na biyu, yayin da Gawuna ya zarce masa. Shi ma dai a wani lamari makamancin haka, alƙalan kotun sun ayyana abin da suka kira abin da kotun ta tribunal a nan Kano ta yi ta ma tafka kuskure, da tun a lokacin bata ayyana cewa shi gwamna Abba Kabir Yusuf bai ma dace ya yi takarar gwamnan Kanan ba, la'akari da abin da kotun ta ce ta gano a bayanan da aka gabatar mata shi Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar ta NNPP ba ne, wanda shi ma dai a wani lamari mai kama da juna yadda ta kasance a jihar ta Filato, shi ma alƙalan a nan ke cewa hakan ya saba da sashi na 177 na kundin tsarin mulkin tarayyar ƙasar nan. Har ma dai daga ƙarshe kotun ke ayyana cewa waɗanda aka yi ƙara na ɗaya, masu ƙara za su biya su diyyar naira miliyan 1, lamarin da awanni gwamnan na Kano na yanzu Abba Kabir Yusuf ke ayyana cewa wannan hukunci ba komai bane illa ƙoƙarin yi wa demokaradiyya faɗi. A don haka ne ma shi da lauyoyinsa za su garzaya kotun ƙarshe domin dai ƙalubalantar abin da suka kira nasarar al'ummar Kano da ake ƙoƙarin ƙwace musu ko ta halin kaka. A halin yanzu dai damar da ta rage wa gwamnonin na biyu na nan Kano da kuma na can jihar ta Filato shine garzayawa kotun ta Supreme Court domin dai kalubalantar abin da suka kira rashin adalcin da kotunan ɗaukaka ƙarar suka yi musu. Sakamakon kuma shi zai ayyana ci gaba da zaman su a kujerunsu ko kuma akasin haka. Mu koma jihar Zamfara kuma, a inda a nan ma dai kusan kotun ɗaukaka ƙarar ce ta yi wani lamari makamancin hakan. To sai dai a nan umarni kotun ta yi da a koma a sake gudanar da zaɓe. Kotun ta kuma ayyana cewar za dai a sake gudanar da zaɓen ne a ƙaramar hukumar Maradun, sai kuma birnin Magaji da kuma Bukuyum, duka dai a jihar ta Zamfara, sakamakon abin da kotun ta ce alƙaliman kwata-kwata ba su haɗu ba. Dauda Lawan dai da ya samu ƙuri'u 377,726 ya kada Matawalle ne da a yanzu ke zaman ƙaramin ministan tsaro da ƙuri'u 311,976, abin da ke nuna tazarar ƙuri'u 65,750 ke a tsakani. To sai dai tun a lokacin da aka je kotun tribunal a Sokoto, kotun ta yi hukuncin ne da ya ba wa gwamnan na yanzu Dauda Lawan nasara, amma dai jam'iyyar APC ta ɗaukaka ƙara. Gwamnonin biyu dai da suka haɗar da gwamnan jihar ta Filato Caleb Mutfwang na jam'iyyar PDP da kuma gwamnan Kano na yanzu Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, tuhume-tuhume da shari'un da ke gabansu a kotu na da kamanceceniya da juna, a inda abokan adawa su ke zargin cewa ba 'ya'yan jam'iyyun da suke da'awar sun fito daga ciki ba ne, a inda shi kuwa gwamnan jihar ta Zamfara Dauda Lawan na jam'iyyar PDP zargi ne kawai na mamurin ƙuri'u. To sai dai zuwa yanzu abin da ya tambaye shi ne la'akari da shari'un da ke gabansu a kotu, shin ta ina har suka samu suka silale aka shiga zaɓe har aka ayyana su a matsayin waɗanda suka lashe zaɓe, a inda su kuma har ya zuwa yanzu gwamnonin biyu ke da'awar cewa waɗannan zarge-zarge da abokan hamayyar su ke musu ba komai bane illa bita da ƙulli irin na siyasa da kuma adawa da nasarar da suka samu domin dai hidimtawa al'ummomin jihar da suke mulka. To.
Sai dai abin tambayan dai a nan shine, musamman ma dai ga hukumar zaɓe, tana ina duk irin waɗannan al'amura suka faru har sai da aka zo wannan gaba? A halin yanzu dai kallo ya koma sama, wai da shaho ya ɗauki giwa. Ci gaba da kasancewar waɗannan gwamnoni uku a kujerunsu na da alaƙa da sakamakon da zai fito daga kotun ta ƙoli da a gargajiyance aka fi kira da kotun Allah ya isa. Abin dai saurare lokaci.